Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 kuma tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar adawa ta PDP a hukumance. Atiku ya aike da wasiƙar murabus ɗinsa ga shugaban jam'iyyar PDP na gundumar Jada 1 da ke ƙaramar hukumar Jada a jihar Adamawa. Wasiƙar mai ɗauke da kwanan watan Litinin 14 ga watan Yulin 2025 ta bayyana ficewarsa daga jam'iyyar ya fara aiki nan take. A cikin bayanan da DW Hausa ta samu daga hadimin Atiku Abubakar kan harkokin yada labarai Abdulrashid Ubasharaɗa, ya jaddada labarin ficewar Atikun daga tsohuwar jam'iyyarsa ta PDP nan take.
Ina mai tabbatar ma lalle wannan labari na ficewarsa daga jam'iyyar PDP ya riga ya yi shi ne a hukumance a yau. Kuma wannan takarda an tura ta tun 14 ga watan Yulin shekara ta 2025. Yanayi ne wanda ba yadda za a yi, wanda ya zama dole a ajiye dukkanin wani son zuciya da ra'ayi domin gani tare da ganin yanayin da ƙasa ke ciki, a zo a yi haɗakar da in Allah yadda za ta kada wannan gwamnati. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan dalilai wanda kuma yana mai tabbatar ma in Allah yadda za a samu irin goyon bayan da ya dace.
Atiku ya bayyana godiyarsa bisa damarmakin da jam'iyyar PDP ta bashi, ciki har da kasancewarsa mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya har sau biyu da kuma tikitin takarar shugaban ƙasa har sau biyu. Ya ƙara da cewa matsayinsa na ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa wannan jam'iyya mai daraja, lallai ɗaukar wannan mataki ya zo min da matuƙar nauyi a zuciya, amma ya zama tilas a gare shi ya ɗauki wannan matsaya saboda tafarkin da jam'iyyar ke bi a yanzu ya saɓa wa ginshiƙan da suka gina jam'iyyar a kansu tun da farko. Ya kuma tabbatar da kasancewarsa cikin sabuwar haɗakar jam'iyyar siyasa ta ADC a shirin tunkarar zaɓen 2027. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.